Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ne ya zagaya lungu-lungu na kamfanin domin ganewa idanunsa yadda suke aiwatar da ayyukansu a sashen huddo da takardar carte grise ɗin da kuma wasu sashina da ake aikin a ofishin carte grise ɗin sabbin motoci ko kuma tsofaffi. Duka a wannan guri ne ake gudanar da takardar hiddo da su, wanda ke ba su damar zagayawa a duk faɗin ƙasa ba tare da wata mushkila ba. A duk sashen da ya leƙa, to lalle kuwa minista yana samun gamsassun bayanai ga ma'aikatan yadda suke tafiyar da ayyukansu. Ma'aikatan da sun yi amfani da wannan dama inda suka gwada ma minista da tawagar da ke rufa masa baya cibiyar guda ɗaya tilo, cewa da guichet unique na motoci. A nan ma sun yi wa minista bayani dalla-dalla akan yadda suke aiwatar da ayyukansu, kuma suna tafiyar da aikin a cikin tsanaki da fahimtar juna. A yayin da suke canza miyau da shugabannin kamfanin, Kanal Salisu Muhammad Salisu ya isar da saƙon gaisuwa daga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, cewa da Birgediya Abdurrahman Tchiani, inda ya jinjina ma ma'aikatan kamfanin na Soniloga akan ƙoƙarin aikin da suke yi tare da ƙara musu kuzari akan ayyukansu, duk da cewa ana fuskantar ƙalubale na rufe tashar hada-hadar motoci na tashar jirgin ruwa, cewa da farkin Kwatano, wanda ya janyo sassauci ko mu ce tsaiko na shigowar motoci akai-akai. Lamari ne mai wucewa insha Allah, in ji ministan zirga-zirgar sufuri da gine-gine Salisu Muhammad Salisu.
A game da shirye-shiryen da ake yi na kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 44 da za a yi a shekarar bana a garin Agades, wata muhimmiyar tawaga ta jami'an ma'aikatan ministan matasa, wasannin motsa jiki da raya al'adu ta isa Agades ɗin, inda tare da gwamnan jihar suka gudanar da ziyarce-ziyarce. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoto.
Waton tare da rakiyar tawagar ministan matasa da wasannin motsa jiki da al'adu ne gwamnan jihar Agadez Général de Brigade Ibrahim Isa ya ziyarci ɗaya bayan ɗaya filin wasan kokowar gargajiya da filin wasan ƙwallon ƙafa Sidi Mohammed wanda aka yi kira da shi Urzuwan, da gidan matasa da wasannin al'adu mai suna Laya, da camping municipal na Agadas. Jihar Agadas dai rabonta da ta tsara wasannin gasar cin takobar ƙasa ta kokowar gargajiya tun shekara 2015, sai a wannan karon shekara 2023 inda za ta karɓi gasar kwamɓalar ƙasa karo na 44. Wannan ziyara ta ba da dama a mizanta matsayin da wuraren suke ciki na karɓar shagulgullan kwamɓalar ƙasa ta kokowar gargajiya. Magajin garin Agadas Abdrama Turawa.
Mahimmancin da kokowa ke da ga ɗan Nijar, yadda take cikin ran 'yan Nijar, ya kamata tun yanzu a ɗauki matakai a diba yadda yake za a mata tsari, tun da bana tana ƙarƙashin tsarin Sauvegarde de la Patrie, kamar kishin ƙasa, abin da ya shafi 'yan ƙasa su yi kishin ƙasarsu. To wannan shi yasa mahimmancin wannan take da aka ma wannan kokowa ta bana. Gwamna ya ce da tawagar da ta zo daga Ministère de la Culture, ya kamata tun yanzu a ɗauki matakai duka a san wani tsari za a yi, saboda kokowa ita ce tsari na farko wanda 'yan Nijar suke alfahari da shi. Mun zo gidan kokowa da wurin stade, wurin balo, da Maison de la Culture, gidan wasanni, da nan wurin camping municipal inda muke na wurin, duka an ga tsarin da adda kwai. Technician sun diba, akwai zaman da za su yi yau da la'asar su diba matsalolin da adda kwai kuma da yadda za a ciwo kansu.
Mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru a yayin wannan ziyarar ya bayyana haka.
Muna kira ga al'umma wanda gaskiya masoyan kokowa ta gargajiya, wadda mu shugabannin al'umma na gargajiya mu ya kamata mu kama gaba da mu wannan kokowa mu ci galabata kuma a samu nasararta.
Sai in ce muna kira ga na murya ga duk wanda za su sa hannu domin wannan sabke baki da za mu yi mu samu nasarar shi, bakin mu su lafiya mu su koma lafiya.
Wannan gasar ta kwamɓalar ƙasa ta kokowar gargajiya ta takobar ƙasa karo na 44 da za a gudanar da ita da yarda Allah daga ranakun 22 zuwa 31 ga watan Disambar shekara 2023 nan, kalamin da aka ba wannan gasar shine Sauvegarde de la Patrie, ceton ƙasa. A game da wannan ziyara, an shiga gadan-gadan a cikin tsarin kyautata shagulgulan wannan gasar ta takobar ƙasa karo na 44 da jihar Agadez za ta karɓa a shekarar nan ta 2023.
Gwamnan jihar Maradi Isuhu Maman ya ziyarci unguwar Mazadu Jika da ke cikin birnin na Maradi domin ganin gidaje da dama waɗanda suka ruguje sakamakon ambaliya ta baya-bayan nan. Nana Hadiza Labo ta aiko da rahoto.
Gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Malam Mamman Isu da ke tare da rakiyar magatakarda na biyu Malam Iliyasu Nomau da shugaban da'irar Maradi Malam Murtala Fakashatu da jama'an tsaro da 'yan kwana-kwana suka isa a wurin da aka samu ambaliyar ruwa da ke a unguwar Maza da Jika a nan Maraɗi. Hakikan wannan unguwa an samu gadaje da dama da katangin ne da masai da suka samu rizawa a daidai wannan lokaci. Amma abin tuni a nan shine ruwa ba su taɓa barin hanyar su ko shekara shekarar nawa ne, sai sun dawo inda suka saba bi. A lokacin da gwamnan jihar Maraɗi ya kammala wannan ziyara, ya tabbatar da cewa tare da jajantawa da cewa wannan unguwa dama an san da cewa haka an rina, saboda wuri ne wanda ya zama kwantar ruwa, kuma aka sake aka daddale aka saida ma al'umma wanda suke a cikin wahala a daidai wannan lokaci. A ƙarshen wannan ziyara, shugaban da'irar Maraɗi Malam Murtala Fakashatu ya mana ƙarin bayani kamar haka.
Kuma mun yawata cikin anguwanni, kun gani yadda matsaloli ke da kwai. Mutane sun yi gini wurare na ruwa wanda dole dole dama inda an gini hanyar ruwa kenan ko badan badan ne ruwa su sun fasa hanyar su. Kuma wasu wurare kun gani ruwa ba su shiga cikin gidajen mutane, babu wanda za su fita. Nan shi sa muka wannan ziyara ta ido, kuma da jati ne gwamna ya ba da umarni na a ɗauki matakan da kamata tare da 'yan safar pompe a samu wannan ruwa a jaye su. Kana kuma abubuwa na gaugawa da ake kawowa a kawo na tallafi don a samu a ga wuce wannan damuna lahiya. Akwai hanya kuma wadda deja an ba da aikin ta, dan kwangila na yana dinga buga pave, amma bai kare ba har damuna ta zo ta sami wannan aiki.
Shaida muku da cewa bayan wannan ziyara da aka kammala ta inda aka samu ambaliyar ruwa, tawagar gwamnan jihar Maradi ta isa inda ake gini na sabon wani wuri wanda za a ba waɗanda suka kasance sun tsinci kansu a cikin ambaliyar ruwa. Nan ma gwamnan jihar Maradi ya nuna gamsuwar shi tare da ƙara kira ga ɗan kwangilar da shahimmata domin ya kammala wa'annan ayyuka ba tare ɓata lokaci ba kamar yadda aka gindaya a cikin wa'adan ayyuka da ya ɗauka.
Mun zo mun ziyarci wata ONG wadda ke tana tallafa ma al'umma na da'irar birnin Maradi, wadda ga sunan kun gani suna gina gidaje wajen gida guda 50 wanda za su badawa saboda Allah a taimaka wa mutane wanda ke cikin haɗarurruka, wanda ke cikin wurare wanda ba zaunuwa. Za mu tado su insha Allahu saman sa ido na gwamnan jiha a Maidu sananniya, kuma insha Allahu mun tabbatar mutane cewa za a adalci wurin wannan aiki, dan saboda sai wanda abin ya shafa insha Allahu wanda ke cikin matsala shine za a rubutawa kuma a maido shi wanga wuri. Kana kuma wannan wuri da muke akwai babban masallaci na Juma'a, akwai furaji guda biyu, akwai likita, akwai lakwai, kuma akwai bulanjeri. Duka wannan ONG za ta yi shi bisa billahi don ta taimaka ma al'umma na da'irar birnin Maradi.
Shaida muku da cewa hakikan idan aka gyara wuri aka sayar domin a yi gidaje a kan shi na ci kwance da shara ko da wani abu, to kar su manta da cewa ko shekara nawa ne ruwa za su bi wannan hanya tasu. Don haka kira da babban murya shine wa'anda duka ke da gidaje a cikin wannan hali na inda ruwa suke bi tare da hanyoyi wa'anda suka kasance sun cika da ambaliyar ruwa, to su yi ƙoƙari su gaggauta domin barin wurin, saboda abun a sha ba shi ba ne abun buƙata a cikin jamhuriyar Nijar.
Sabon prefen gundumar da Kwaro, Kapitan Atto Marankan, ya kama aiki gadan-gadan a ranar jiya Litinin ne ya isa da Kwaron, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na gwamnati da na gargajiya da ma ɗimbin jama'a talakawa. Abubakar Muhammad Murfi ya aiko da rahoto daga Maradi.
Da isowar shi a birni na farko da ke zama maraba da baki a ƙasar ta Dakwarawa, wato Sabon Mashi, tururuwar al'umma ne suka so mai yi mashi barka da zuwa shugaban gundumar mai suna Kaftan Amadu Garba, ƙarƙashin jagorancin mai barin gado Malam Rumar Mansurin. Tsawon kilomita 111 ne tun daga Sabon Mashi har zuwa birnin na iyalin Jangwarzawa, cewa da Dakwaro. Ko ina tawagar ta sabon shugaban gunduma ta kasance, tana samun tarbe na karama ne da ban girma, tare da bayyana mashi a shirye suke don bashi goyon baya 100% ya tafiyar da aikinsa ka'in da na'in kamar yadda doka ta aiko sa.
Allah ya kawo ni a kan préfet na Dakoro. Abinda nake so gare ku, ku kama mini wanda kuka kama ma buzun da ya hita, ku kama mini mu aiki tare. Insha Allah da niyanku nike samu yin aiki. Sai kun so ku kama muna mu aiki. Kowa ya san halin da kasan mu yake a ciki yau, amma ba mu ya hita in ba mu haɗa kanmu ba. Niger ta mu ce, mu Nigerian kadai, mu kadai ke iya hidda Niger cikin matsalolin da yake a yanzu. Insha Allah ina nan ina saurara kowa da kowa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu hankuri zaman tare.
Mai martaba sarkin birnin Lalle, Malam Isuhu Mai Dabo, ya jaddada hakan yana cewa magajin nan ƙananan hukumomi guda 12 da ke ga gundumar ta Dakwaro nasu ɓangare miƙa ma tsohon shugaban gundumar takardar lambar yabo suka yi kan irin jan ƙoƙari da ya gudanar da shi na tafiyar da aikin shi a cikin doka da oda, ta da yi mashi fatan alheri a inda zai shi, da kuma gayyatar sabon shugaban gundumar wanda ya ɗauki tafiyar da cewa a shirye suke don su ba shi goyon baya ya gudanar da ayyuka na ci gaba a ƙasar ta Dakwaro baki ɗaya. Da ya ɗauki jawabi, shugaban gundumar Dakwaro Malam Rumar Masurin cewa ya yi gulgulan tarban na sabon shugaban gunduma da kuma bikin kama aikin an gudanar da shi ne cikin kwanciyar hankali da lumana tare da amincewar kowa da kowa.
Haka zalika shi ma sabon prefen gundumar Bermo duk dai a cikin jihar ta Maradi ya kama aiki bayan ya isa a yankin, inda ya sami kyakkyawan tarbe daga ɗimbin jama'a, magabata na gwamnatin da gargajiya. Mu sake tuntuɓar Abubakar Muhammad Murfi domin ƙarin bayani.
Gundumar Bermo da ke zama ƙasa ta Hausawa Hillani da Bugashe, tazarar kilomita 2007 daga birnin Maraɗi ɓangaren arewa, ta yi sabon ango, watan sabon shugaban gunduma wanda zai jagorance ta mai lakanin sunan Kaftin Ado Marakan. A duka inda wannan tawaga ta sabon shugaban gundumar ta biya, taron al'umma ne sukan fitowa domin yi mashi barka da zuwa, fatan alheri da jagoranci na gari. Da isuwarsa a garin Bermo da ke zama babbar hedikwata ta gundumar, tururuwar al'umma ne ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban gundumar Malam Hamidu Jibo suka yi mashi barka da zuwa tare da kasancewa a gaban fadar shugaban gunduma prefecture, inda aka gudanar da shagulgula daban-daban. Daga ciki akwai jawabai na barka da zuwa wanda magajin garin birnin Bermo ya gudanar da kuma sauran wakilan al'umma daban-daban. Da ya ɗauki jawabi, mai barin gado Malam Hamidu Jibo da ke zama tsohon shugaban gundumar na Bermo cewa ya yi. Nashi waje, sabon shugaban gundumar na Bermo Kaftan Ado Marakan nuna godiyar shi matuƙa ya yi tare da mika masu saƙon shugabannin ceton ƙasa CNSP da kuma gayyatar su wajen baya goyon baya 100% don tafiyar da aiki bisa doka da oda.
Ni mika matuƙar godiya ta gare ku yadda kuka zo da fifi kun ka tarbe mu a cikin wannan lokaci, duk da yake mun jima bisa hanya, kun tsaya kun bar ayyukan ku kun zo kun tarbe mu da hannu biyu. CNSP ta azani bisa departement na Bermo, an ce in zo in aiki, aiki ne mai wuya, aiki ne wanda bai da wuya. Jami dan in ka samu haɗin kai ɗan ƙasa, lalle aiki bai wuya. To a cikin wannan lokaci da muke, lokaci ne na yaƙi, sau mun gama ƙarfi da ƙarfe mu samu mu jayo ƙasarmu, mu bunƙasa ƙasarmu, amma mu fara da jihar mu dabor, mu bunƙasa ta ta tashi. Ya kamata a wanga lokaci da muke kowa ya lura mu samu vision guda, mu samu hanya guda don mu bunƙasa arzikin ƙasarmu, mu hidda ƙasarmu da cikin hannun kakani.
Nashi ɓangare, magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Malam Sa'adu Ibrahim jaddada godiyar shi yayi matuƙa ga al'ummar ƙasar Bermo.
Wannan gunduma tana da wasu abubuwa na musamman. Ƙasa ce inda kiwo dai aka sani nan sai ɗan kasuwanci. To sai ya kasance shekaru na zuwa, lokaci na canzawa, sai aka samu ƙalubale, musamman ƙalubale na rashin haƙƙi. Kowane lokaci muka gama a can jiha, mukan tattauna da masu sani dangance da yaya za a yi wannan matsala ta zan bayan mu. Kuma insha Allah rabi akwai alama cewa mun fara samun ƙofa in za a shiga wannan matsalar nan zuwa wani lokaci in Allah ya ta zan tarihi. Da fi na tsaro, kamar yadda aka kwashi ko ina, nan ma akwai shi. Akwai yan ɗauke ɗauke musace da aka yi, akwai masu zuwa suna tare kasuwan in an ciwo kasuwa su tare motoci su amshe bayan Allah dukiyarsu.
Akwai abubuwa da yawa wanda ana yi muna labarin su. To wannan abu da ku gani, wannan kokowa ba za a yi ta ba a ci nasara sai ya zama shugaba da ɗauka mataki, zai ɗauka abin da ya dace, ya ji labari kuma da wuri. Dole ne sai an ba shi haɗin kai. Saboda haka muna neman gudunmuwar ku sarakuna, iyayenmu da mutane karkaru ne, kowa ya ga wani abu wanda bai dace ba, ko ɗanka ne shi ka yin shi, ko wane ne makwabcinka ka yin shi, to ka yi sauri ka gaya ma hukumar na gargajiya, su kuma su hau da zancen nan ya je inda za a ɗauka mataki da dace tun bai yi ma mutane illa ba.
In tunatar da ku, a wurin wannan alkarya ta bikin yin bankwana da tsohon shugaban gunduma da tarban sabon shugaba wanda zai kama aiki, an samu halartar shugabannin bariki da ma na gargajiya, watan uwayen ƙasa, sarakan gargajiya.
A ci gaba da ba sojoji goyon baya da al'ummar Nijar ke yi, al'ummar garuruwan Gyarkolo da Kabalewa ne da ke cikin jihar Difa suka fito a baya-bayan nan domin bayyana goyon bayan su ga sabbin magabatan ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta mulkin soja CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da fatan Allah ya ba su sa'a, Allah ya taya su riko dangane da dukkan maye-mayen manufofi na alheri da suke da su a game da sha'anin ƙasar nan. Abdurrahman Bukari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga Difa.
Tun dai lokacin da ƙasar mu ta shiga cikin wannan yanayi na kokowar neman yanci a ƙarƙashin jagorancin magabatan majalisar CNSP, a safin farko General de Brigade Abdulrahman Tchiani, al'ummar lardun Difa, maza da mata har ma matasa na wurare daban-daban, na ci gaba da kawo nasu goyon baya. Wannan kuma ta ga hanyar tsara tarurruka da jerin gwano da kuma sanarwoyi daban-daban. Akan haka ne ma a wannan rana ta Ladi da ta gabata, mazamna garin Gyalkolo da ke cikin kwamintin Shetimari su ma sun tafiyar da wata haɗuwa, inda bayan karatun Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i sun gabatar da sanarwa kamar haka.
Mun haɗu na Gyalkolo don mu nuna goyon bayan mu ga gwamnoni na soja na yanzu wanda suka kama mulkin Nijar. Muna goyon bayan su 100% harkar ƙasanmu na ƙasanmu ne. Bayan haka nan muna jan hankalin ƙungiyar sai yawo da Imewa, waɗanda yake ƙungiyoyi ne wanda mu tare muka yi su ƙungiyoyin nan, amma yau a dalilin Faransa sun hito sun ma gwamnatinmu, sun ma talakokinmu dokan da yake mai tsanani ne wanda ba za ka yi ma ɗan adam shi ba. Amma wannan dokan nasu, mun san cewa lalle ƙungiyar sai yawo ba daga su take ba, 'yan Faransa ne da nasaru suka ɗarme musu gindi don su zo su kuntunta muna. To Allah baya bayan zalimi, Allah yana goyon bayan musulmai, insha Allahu ba abin da za su iya yi da mu. Kuma mun nuna goyon bayan mu 100% kan cewa wannan nasarun su bar ƙasar mu.
Mazamna garin Kablewa da ke cikin departamentin Gingime su ma a ranar Ladin nan da ta gabata ba bar su baya ba akan wannan tafiya ta neman yanci da kuma mutuncin ƙasar mu.
Ina so meka sahihin godiya na ga 'yan Kablewa wanda suka huto muka yi nuna goyon bayanmu yau ga mulki na soji. To, da wanda suke 'yan gari da 'yan ƙauyenmu, don mu fahimta sosai da cewa wannan goyon bayan da za mu yi yana cikin tahiyanmu na misali yau talaka in aka ce wani abu, talaka bai da wani abu sai noma, sai kiwo, sai irin kama kihi. Yau cadinmu da aka rihe shekara nawa ne? Shekaru ne da dama, kuma shi ne talaka yake da inci ya tashi ya je ya shiga ya yi noman nan. Na biyu, misali in muka ɗauka na harkan Agadem, yau muna roƙo ga harkan mulki wannan na soji ya kawo mana wannan biron ya zo nan Difa, mu samu talakokinmu su kama su shiga aiki. Wannan sojoji na Faransa da suka zo suka girku har suka take hakinmu da dama, abubuwanmu mu da muke da arzikinmu a ƙasa ban ma cin amfanin wannan arzikin. Kenan muna kokuwa mu tashi mu tsaya duka mu kamawa sojojin nan don mu hudda yau watan nan Faransa a cikin Nijar, ya zamanto su huta, mu ci moriyan arzikinmu, mu ci moriyan arzikinmu. Ban ma son yan Faransa nan su huta, ban ma son su.
Mazamna garin Gyalkolo da na Kablewa a cikin wannan fitowar da suka yi sun kara jaddada niyyarsu ta kawo gudunmuwarsu zuwa ga magabatan CNSP, wannan kuma domin ci gaban ƙasarmu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna.
Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa matan jami'an tsaro sun kasance a ranar yau ɗin nan a cibiyar ba da jini ta ƙasa. Hakan zai taimaka ma likitoci a ƙoƙarin da suka yi na ceto rayukan marasa lafiyan da ke fama da ƙarancin jini.
Yau abin da ya kawo nan gidan ga mu zo mu ba da jini.
Paske in mutum bai da jini babu rayuwa. Balle wanga lokacin da muke lokacin peak palu ne. Me aka ce akwai matsalar jini, tunda akwai palu mai rage jini. Kuma mu wurin da muke mu femme patriote ne, ya kamata mu kawo contribution mu. An tuka ina kira ga kowa, ba matan femme FDS ba. Mata kowa, ina kiran kowa da kowa, kowa su zo su ba da jini. Kowa ya ba jini paske jini bai nan ga isa.